Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a taƙaice.
Omar Mateen ya afka wani kulob na 'yan luwaɗi a garin Orlando na jihar Florida, inda ya kashe mutane 50 a mummunan harbi mafi muni da Amurka ta taɓa gani. Oscar Pistorius ya isa kotu don jin hukuncin da za a yanke mishi akan kisan budurwarsa Reeva Steenkamp a shekarar 2013. Jami'an ƙasar Pakistan sun ce dakaran ƙasar sun gwabza da sojojin Afghanistan cikin dare, inda mutum ɗaya ya mutu, wasu su 18 kuma suka jikkata. 'Yan sanda a Bangladesh sun kama mutane fiye da 8,000 a wani mataki da suka ɗauka saboda kashe-kashen tsiraru da masu gwagwarmaya da aka yi kwanan nan. Dakaran ƙasar Libya da ke marawa gwamnatin haɗin gwiwar ƙasar baya na ci gaba da kai farmaki don ƙwato helkwatar 'yan ISIS a Sirte.
Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.